Turƙashi, hukumar EFCC sun ƙwamushe Murja Kunya. Labarin uwar da ta tsine wa ɗanta a Ghana ya zo TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine hukumar EFCC fa ta ƙwamushe Murja Ibrahim Kunya a daren jiya kan zargin cin mutuncin kuɗin Najeriya mai suna Naira. Wannan zargin cin mutunci dai ya fito ne daga manema labarai, kamar yadda za mu kawo muku a fayafayen bidiyoyi nan gaba, inda suka bayyana cewa Murja Ibrahim Kunya fa ta shiga hannu hukumar EFCC ne bisa wannan zargi kan ta ci mutuncin Naira, ta watsa kuɗi a ƙasa, wanda kuma hukumar EFCC sun hana wannan. To sai dai kuma a halin yanzu mutane da dama sun fito sun ce justice for Murja, to ayi Murja adalci. Gana 'yan kwanakin nan ba ita kaɗai ba ne ta yi ta watsa kuɗi, akwai manya-manyan 'yan TikTok wanda suka watsa kuɗi amma ba a kama su ba sai ita. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To jama'a ne, hukumar EFCC sun kama Murja Ibrahim Kunya da laifin wulaƙanta kuɗin Najeriya. Kamar yadda hukumar EFCC suka wallafa a shafin su na Facebook, sun ce an kama Murja ne sanadiyar an ga wani bidiyo na tana watsi da kuɗi a hotel ɗin Tahir da ke Kano. Sannan kuma EFCC sun ƙara da cewa an taɓa kama Murja tun a watan Januwari, sannan aka zo aka amsa belinta. Bayan amsa belinta aka ce za a shiga kotu, inda Murja kuma aka neme ta sama ko ƙasa ba a ganta ba, ta gudu. Sun ƙara da cewa an ɗauki tsawon lokaci ana neman inda Murja take amma ba a samu nasarar kama ta ba, sai 16 ga watan nan, wato jiya Lahadi kenan, aka kama ta. Yanzu aka tana ofishin EFCC na Kano. Wannan hoton kuma da kuke ganin nata, ɗazu suka ɗauka suka wallafa shi a shafin su, sannan suka ƙara da gaɗin cewa kowa ya kiyaye ya daina manna kuɗi da dai sauran abubuwan da suka sa dokoki a kai.
Ga wannan labarin, menene gaskiya kan batun cewar hukumar EFCC ta kama Murjanatu Ibrahim Kunya bisa zarge-zarge da ake da shi a kanta? To ga yadda rahoton yake. Tun da farko a wannan rana ta ranar Lahadi 16 ga watan 3 shekarar 2024, wasu rahotanni daga majiya mai ƙarfi kamar yadda idon ku yake gane muku suka bayyana cewar hukuma mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati a Najeriya, wato EFCC reshen jihar Kano, ta cafke guda daga cikin shahararru a shafin nan na sada zumunta na TikTok, wato Murjanatu Ibrahim Kunya, inda majiyar ta ƙara da bayyana cewar yanzu haka Murjanatu tana ƙarƙashin bincike na hukumar ta EFCC kamar yadda waccan majiya ta bayyana da tuni jaridu suka ɗauka mabambanta tare da tabbatar da hakan. Ko da yake cewar wasu rahotannin sun bayyana cewar wannan wata majiya ce daga bayan fage ta tabbatar da haka, amma fa a hukumance hukumar ta EFCC bata fitar da sanarwar kama Murjanatu Ibrahim Kunya ba. Inda kuma wani rahoton a gefe guda ya bayyana cewar ba fa kama Murjanatu Ibrahim Kunya hukumar EFCC ta ba, gayyatar ta kan zargin da take a kanta na yin liƙi da kuɗaɗen ƙasa Najeriya wanda ya saɓa wa wasu dokoki na kundin dokokin Najeriya. Don haka ba kama ta aka yi ba, gayyatar ta aka yi kuma ta kai kanta don gudanar da bincike. Sabanin yadda wasu da yawa suke bayyanawa ko kuma jaridu da dama suka bayyana na cewar an kama Murjanatu Ibrahim Kunya ɗin. Dan za ku iya tunawa dai a watannin baya makamancin irin wannan ta faru da wasu ma'abota shafin na TikTok guda biyu wanda su ma suka bayyana a gaban hukumar ta EFCC kan zargin yin liƙi da kuɗi. Zuwa yanzu dai tuni Murjanatu Ibrahim Kunya ta ci gaba da wallafa fayafayen bidiyon ta kamar yadda ta saba a shafinta na TikTok. Da idan za ku iya leƙawa a wanni da basu wuce 10 zuwa 12 ba da ma wallafar ta da ta yi a shafin TikTok. Wanda hakan yake alamta cewar ko dai an gudanar da binciken tunuma ta ci gaba da harkokin gabanta, ko kuma dai wayar da take wallafa ba a hannunta take ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Justice for Murja Ibrahim Kunya. Gaskiya yan EFCC ku sake yarinyar nan. Metin Murja ta yi a cikin wannan watan azumi ma sai kun kama ta kun daure ta kawai. Yarinya yau EFCC su kama ta, gobe yan Hisba su kama ta, jibi hukum. Ita ce kadai yarinya a Kano. Don Allah ku bar yarinya, ku sake yarinya ta ci alfarman watan azumi dan Allah. Sai ka ce Murja ce kawai mace a Kano, ba dama yarinya ta rinsa. Me Murja take da shi? Me Murja ta tara? Me Murja ta ajiye? Idon kowa akan yarinya. Yarinyan da garin da aka haife ta, yarinya she come, she no freedom, she no family planning, she no introducing her humanity. Dan Allah, dan Allah a sake ta ta ci alfarman watan azumi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine wani labari mai tada hankali shine fito shafukan sada zumunta na wata uwa da ta tsine wa ɗanta a ƙasar Ghana. Shine ya karaɗe shafukan sada zumunta dai wannan labari, inda a halin yanzu ake ta cece kuce a masana'antar TikTok. To lalle wannan abu zai da ya faru na tsinuwa, mutane da dama sun yi alawadai da shi, ganin yadda wannan uwa ta fito tana hawaye ta yi alawadai da wannan ɗan nata kan abin da ya aikata mata. Wannan abu dai ba rasa nasaba ne da matar ɗanta ita ne ta zage ta, Wanda wannan zagi shine ya ci wa uwar tuwo a ƙwarya, shi kuma ɗan ya gagara yi wa matar tasa komai. Wanda hakan ne fa ta kai ta kawo uwar ranta ya ɓaci, ta fito shafukan sada zumunta akan mimbari ta ce ta tsine wa ɗan nata, sannan kuma ta alawadai da abin da yi. To ma sauraro, ba ta da ɓata lokaci ba, ga dai ainihin cikakken labarin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ali, yau zan maka ƙarshe magana tsakanina da kai, kuma wanga magana da zan maka zai zama shaida tsakanina da kai da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zai zama babban shaida har ran da za ka mutu, har ran da ni da kai da mu tsaya gaban Allah. Haka kuma zai zama shaida ni ma ran da zan mutu da ni da kai mu tsaya gaban Allah. Ali, na farko, ka san ni na haife ka, kuma ba na ɗauko cikinka wani wuri na ba babanka ba. Babanka ya ba da sadaki sule, aka daura auren tsakanin ni da shi. Kuma na gaji gidan babanku, amma bai sa na bar aure ba. Na kuma yi hankuri, na haife ka, na wahala da kai, na rene ka, ka sha mamana, na rene ka, na yaye ka, na kai ka makanta, na kai ka school har university. Kuma matan da kake zaune da ita baka santa ko ina ba, ni uwarka na je na nemi na baka, kuma ba kai ka biya sadaki ba, ni na ci da arziki na na biya sadaki, na kai ka Maka, na kai ta haji. Ali, in dai Allah ɗaya ne, lalle Allah shine Allah tsakanina da kai. Yau saboda ita wannan mace na zama makiyanka, baka son ka ganni, baka son ka ji magana na, kuma baka magana da ni, har ka iya ka shiga lore, ka zo ka sauka, ka zo inda ni uwan da na haife ka nake, ka bi gaban gidana, ka je kai vote, ka kuma bi gaban gidana ka wuce. Lalle ka cika dan halal. Kuma Hausatu har a nade duniya ta ce ba ta kaunana da ita da ummanta da kanninta duka. Kaninta Tanko ya zo ya ce Hausatu ta nemi maka daki ta haya maka, ka bar gidan uwarka ka je ka zauna, yau kai da su haka. Ali, ba matsala, amma yau ina son ka sani last wedding da zaka ji baki na ke. Kagar yau ran da duka kake duniya, in ka ji ko bakin wani ka ji aka ce na mutu, ban yafe maka ba duniya da lahira. Ko hawaye guda ya fita ido, na san ma ba zai fita ba domin ni ba masoyiyanka ba ne, amma mutuwa sunan shi mutuwa, ko ya ka ji ko makiyinka ya mutu, zuciyanka ya rarrawa. To ban yafe maka ba. Kar ka zo wurin gawana, kar ka zo wurin zana'ida na, kuma kaka daga hannu ka ce Allah ya ji kana, ban yafe maka ba duniya da lahira. Kuma Ali, ga ka ga Nafisa, ba dai rayuwa ba, in dai an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali, dai na doka ko wani wuri na riƙa ka, amma cikin ciki nan ga ka kwanta wata 9 ran haifuwanka ka zo da kafa, na goya ka, na rene ka har shekaru 30. Ali, na ransa da Allah, kuma ka ji, kaga na buga mamma nan ga, in dai mamman ga ka sha Ali, na ransa da Allah, don Allah ba a rantsuwa da shi kan banza. Na kuma ransa da zatinsa da sarautansa, Ali, ba ka jin daɗin rayuwa duniya har ka koma kiyama. Kuma Allah ba zai biya maka bukatanka ba nan duniya har ran da ni da kai da mu tsaya gaban Allah. Ali, ka gaji duniya kuma ka wahala duniya.
Ga ka ga mata, ka ga ƙarshen rayuwanka. Na barka da Allah, kuma Allah ya isa tsakanina da kai. Ma wallahi Ali, ba da dadewa ba ka ga sakiyan rayuwa cikin rayuwanka. Ban yafe maka ba duniya da lahira. Ali, ka ci amana na na hakin uwa, ka cuce ni na hakin uwa, amma na barka da Allah. In dai Allah na karɓan addu'an uwa tsakanin ɗa da mahaifi, Ali, in ni na haife ka, na ransa da zatin Ubangiji. Ali, ba da dadewa ba she ka yi kuka cikin duniya. Duba, kana tafiya cikin hadari, amma naman jikinka ya maka zafi. Kana tafiya cikin rana, rana ya maka kaman cikin wuta kake tafiya. Ali, kai da biyan buƙata duniya da lahira, Allah zai haramta maka shi. She dai ba ni na haife ka ba, she dai ban wahala da kai ba, she dai ban rene.